Yaranki. Me yasa ba ki haƙuri da baban yaranki? Tunda ya zama miki dole ki auren, me yasa ba za ki haƙura da shi ba? The devil you know is better than the angel you don't know. Mijinki na da kin san halin shi, wannan sabon baki sani ba. Ku kula da yara mata. Learn to talk to them. Kuma dan na ce kulawa, ba wai ku yi musu faɗa ba. Ku yi musu magana ta hanyar da ya kamata. Let them understand. Tell them this is the danger. Abin da kike yi ga illan shi, ga illan shi. Talk to me whenever you have a problem. Idan na yi amfani da example da na ga iyaye suna kula da yaransu, ina kullum ina alfahari da kaina, na ce yarinya na, she's gonna be one of the lucky girl in the whole world. Insha Allah. Saboda me? I've seen all these things, although I've not been through them, I've seen all these things. Amma ba wai na ce ba kwa ƙoƙari ba. Less attention on the boy child. Your ladies, your girls, they are tender, they are precious. Once that thing is gone, it's gone forever. There's nothing you can do. A dawo da shi. Dignity kenan. So you always keep your dignity up high. Raise your head like a princess that you are. Ki kula da yaranki. Ba wanda zai miki shi fiye da haka. Ba wanda zai kula miki da yara fiye da ke kike kulawa da su. It's just a little advice. Abubuwa ne da yake faruwa, dole somebody has to come out and say it. Amma me, dukanmu dai ba iyawanmu ba ne. Iyayenmu ma ba iyawansu ba ne. Amma a koda yaushe muna fata cewa Allah ka ba mu yara na gari kuma ka maida mu iyaye na gari. Na gode sosai. So kamar yadda kullum nake gaya muku, na ce idan kuna da little business ɗinku kuna so a ɗan muku talla, don't forget akwai lambobin mu a waya, chat us up. If there's any topic, abin da kika so kina so a yi magana a kai, za ki iya yi min magana. Ga namba na a wurin ki, call me, we're gonna talk. Akwai wanda ba zai iya fito yi magana ba, call me. You have a message, you have small business you want to show to the world, muna encouraging ɗinku ne kuma ku yi sana'a. Me zai sa mu cika muku kuɗi in kuka zo a yi muku talla?